Sannan ku kuma talakawa, wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau, irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale, sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba. Ba don komi ba saboda ruɗanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana ɓarna ta ci gaba. To matuƙar aka samu ɓarna aka tsai da ita daga inda aka same ta, don Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan kuwa iya abin da ta ci ta ci, in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan, bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba mu, sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wutar ƙasar nan bata gyaru ba, ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba. Saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin NEPA da Water Board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku, su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga za a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsinana komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar? Me yasa ba za ku yi tunani akan haka ba? Ko kun san cewa duk ɓarnar da take faruwa ta hanyar sata akwati da tayar da hayaniya, wasu matasa ne waɗanda abin da ake basu baya wuce ₦500, abin da ake basu baya wuce 2,000, wasu masu aiki ne da bai wuce a basu 5,000 ba, wasu shugabannin wasu hukumomi ne da jami'an tsaro waɗanda ba su wuce a ce an kai musu 50,000 ba. Daga ƙarshe kuma wahalar kowa ya shata. Ba kwa fatan aƙalla ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda ƙasar Ghana ta samu gyara? Shekara 30 da ta wuce ana wahala a ƙasar Ghana, yanzu ƙasar Ghana muke ɗiban 'ya'yanmu muna turawa su je su yi jami'a. Ba kwa tunanin cewa muna son ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka gyaru? Ba kwa ganin cewa komai game da al'amarin ƙasarmu daga shekara 30 zuwa yanzu babu abin da ya gyaru? Ba kwa ganin cewa hatta na'urar nan ta GSM rashin gaskiyar masu mulki ya hana ta tafiya lafiya? Ba kwa ganin cewa galibi a credit da kuke sakawa na kuɗi ana yanke wani kwandalaye ana zuba wani mai mulki a cikin account ɗin shi? Ba kwa fuskanta haka? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru idan kai soja da ɗan sanda da DPO da OC da area commander da ainihin wato wanda yake shugaban 'yan sanda IG na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda in ba ku ji tsoro Allah ba? Yaushe ƙasar nan za ta gyaru idan malamai da masu wa'azozi ba ku ji tsoron Allah ba? Idan masu saka ƙuri'a ba ku ji tsoron Allah ba? Sannan kai da aka ce ba a son ka, an gaji da kai, don menene ba za ka haƙura ba? Ka ba da wuri mana. Daga baya in kana da alheri mutane za su gani su nemi dawo da kai.